Ta tashi daga matar da tafi kowace mata ƙiba a duniya ta koma model ɗin da tafi kowace model samun kuɗi. Bacin ta rage ƙiba, sai ma kun ga da ta koma, za ku yi mamaki. Ku biya ni ku ga ikon Allah. Ita wannan mara sunanta Ambarashi, kuma ta sha wahala a wajen 'yan unguwa da 'yan gari saboda ƙibar jikinta. Na farko, ba kowace mota ce take ɗaukan ta ba, ko taxi ta kira idan suka jimre ta kashewa suke, sai an ɗauko ƙatuwar mota, kuma motar ma ba wai ƙaramin mota ba, sai ƙatuwa, ƙatuwar ma sai an taya ta an ɗaga kafa ta an saka a ciki. Ko asibiti aka je sai dai a taya ta ɗaga kafa ta domin ta yi mata nauyi, sannan ko a jirgi sai dai ta biya tiket ɗin mutane biyu kamar da kuke gani. Kujera ɗaya ba ta ɗauki wannan jiki nata ba. Idan ko ta sako daga jirgi za ta fita, sai dai fa ita ma a sata a cikin wannan abin da ake tura kaya a ciki, don ita ma kaya ce, kafa ta nauyi ba ta iya takawa ba. Ƙarshe dai Allah ya rufa mata asiri, ta samu likita ya ɗora ta akan diet kamar da kuke gani. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, sai da Amba ta rage 600 lb. Wannan shine hoto na farko bacin ta fara rage ƙiba. Kamar da gani, nan shine kafin ta fara rage ƙiba, nan fatan ta fara ƙiba, nan kuma shine result ɗinta na farko. Da ta ci gaba da rage ƙiba, sai da ta kai ta kafafuwa guda biyu suna shiga kafar wandon ta tsoho guda ɗaya kamar da kuke gani. Wannan kamar da kuke gani shine hoton ta latest na yanzu wanda take a halin yanzu. Wannan ma hoton ta ne. To dai babbar hanyar da ta bi wajen rage ƙiba a jikinta shine rage maiƙo a cikin kayan abincinta. Kamar da kuke gani, wannan shine plan ɗinta na farko da likitan ta ya bata. Allah ya sa mu dace.